Jama'a, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin tarihi. A yau za mu duba tarihin yaƙin basasar Najeriya, wato Nigerian Civil War. Shi dai yaƙin basasar Najeriya, wanda aka fi sani da yaƙin Biafra, ya kasance wani yaƙi wanda aka gwabza na kusan tsawon shekaru 3 tsakanin sojojin gwamnatin Najeriya ƙarƙashin umarnin shugaban ƙasa Janar Yakubu Gowon da sojojin Biafra na Inyamurai ƙarƙashin umarnin Lieutenant Colonel Odumegwu Ojukwu, shugaban gwamnatin jihar Inyamurai. Yaƙin ya afku tsakanin shekara ta 1967 zuwa shekara ta 1970, kuma yaƙin ya janyo rasa rayukan 'yan ƙasa, musamman Inyamurai, wasu kuma sun tagayyara, sun rasa gidajensu da dukiyoyinsu. Asalin abin da ya janyo ɓarkewar rigimar basasar shine rigingimun siyasa da ƙabilanci wanda suka samo asali daga lokacin da matasan sojoji 'yan ƙabilar Inyamurai ta Igbo suka kashe manyan 'yan siyasar Arewa irin su Sardauna da Tafawa Ɓalewa. Wannan dalili ya janyo aka fara tsangwamar Inyamurai, musamman a yankin arewacin Najeriya, a manyan birane irin su Kano da Kaduna. Haka kuma sojoji masu kishin Arewa sun haɗa kai tare da kifar da gwamnatin Janaral Ironsi, wanda yake ya fito ne daga cikin ƙabilar Inyamurai. Wannan kifar da gwamnatin sun yi shi ne bisa zargin cewar shi Janar Ironsi yana da sa hannu wajen haɗa kai da 'yan uwansa Inyamurai wajen kashe manyan 'yan siyasar Arewa. Wannan dalili ya sa wasu Inyamurai suka fara zargin cewa ana so ne a wuce gona da iri a wajen ramuwar gayyar da ake yi a kansu bisa laifin da wasu 'yan uwansu suka aikata na ƙaddamar da kifar da gwamnati a tashin farko a juyin mulki da aka yi na farko. Don haka ne gwamnatin gabas ta Inyamurai ƙarƙashin jagorancin Lieutenant Colonel Odumegwu Ojukwu ta fara kira ga Inyamurai a duk faɗin ƙasa a kan su bar duk inda suke su dawo gida ƙasarsu, yankinsu na Inyamurai, domin fara shirin kafa ƙasarsu ta Biafra. Ranar 27 ga watan Mayu na shekara ta 1967, Janar Gowon ya fito da tsarin jihohi, wato states. Wannan sabon tsarin ya zo da sabon tsari ne wanda aka rushe tsarin lardi da ake da shi, kuma aka ƙirƙiro sabbin jihohi 12 a maimakon su. Wannan abu bai yi wa Inyamurai daɗi ba, musamman shugaban gwamnatinsu Lieutenant Colonel Odumegwu Ojukwu, wanda yake ganin kamar yanzu an rage masa iko, domin jiharsa ta gabas ta Inyamurai an raba ta zuwa jihohi, kuma wasu daga cikin jihohin da aka ƙirƙiro sun kasance na ƙananan ƙabilu na bakin teku na yankin Niger Delta masu arzikin man fetur. Yana ganin yanzu yankinsa na Inyamurai ya taƙaita a jihohi biyu, kuma mafi yawanci yankin nasu ba su da arzikin man fetur. Don haka ya kalli wannan abu a matsayin wani dalili ko wani shiri na rage masa ƙarfi da tagayyar Inyamurai. Don haka a ranar 6 ga watan Julai na shekara ta 1967, gwamnan jihar Inyamurai Lieutenant Colonel Odumegwu Ojukwu ya sanar da ɓallewar yankin Inyamurai daga Najeriya. Ya ayyana cewa yanzu su Inyamurai ba 'yan Najeriya ba ne, sun kafa ƙasarsu mai suna Biafra. A nata ɓangaren ita kuma gwamnatin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Janar Yakubu Gowon ta ce haka ba zai yiwu ba, dole ne Inyamurai su zauna a Najeriya a bisa ƙasa ɗaya. Kuma shi Janar Yakubu Gowon ya yi iƙirarin cewa zai yi duk mai yiwuwa wajen ganin ya haɗa kan Najeriya ba tare da barin wani yanki ya ɓalle ba. Don haka ne ya shirya rundunonin soja daban-daban domin su je su murƙushe tawayen Inyamurai. Janar Yakubu Gowon ya naɗa kwamandoji domin su shugabanci rundunoni na tunkarar sojojin Inyamurai. Waɗannan kwamandoji sun haɗa da Lieutenant Colonel Murtala Muhammad, Lieutenant Colonel Muhammad Shuwa, Lieutenant Colonel T.Y. Danjuma, Colonel Shehu Yar'Adua, Colonel Olusegun Obasanjo, Colonel Benjamin Adekunle da sauransu. Su kuma a nasu ɓangaren, shugaban gwamnatin Inyamurai Lieutenant Colonel Ojukwu ya naɗa kwamandoji kamar irin su Philip Effiong, Timothy Nwatuegwu, Albert Okonkwo, Victor Banjo, Humphrey Chukwuka, Ogbugo Kalu da wasu daga sauransu. Waɗannan rundunoni sun gwabza kuma sun yi artabu da juna na tsawon shekara 3 daga shekara ta 1967 zuwa shekara ta 1970. A wannan yaƙi sojojin Najeriya sun kai kimanin sojoji 85,000 zuwa sojoji 150,000. Su kuma sojojin Biafra sun kai aƙalla su 100,000. Kuma sakamakon yaƙin ya janyo mutuwar Inyamurai aƙalla mutum miliyan 1, kuma aƙalla mutane miliyan 2 sun rasa muhallinsu a yankunan na Inyamurai na jihar Gabas. A taƙaice dai yaƙin ya tagayyara yankin Inyamurai, ya jefa su cikin kusufi, ya jefa su cikin lalacewar al'amura. Daga ƙarshe shugaban Biafra Lieutenant Colonel Ojukwu ya ji wuta, ya ji wuta, ya ji wuta, ya kuma tsere ya gudu. Wannan kuma ta tilasta sojojin Biafra suka aje makami tare da neman sulhu. Hakan kuma ya jawo ƙarshen yaƙin basasar Najeriya. Don haka ne a watan Janairu na shekara ta 1970 sojojin Biafra ƙarƙashin jagorancin Philip Effiong suka zo suka aje makamansu, suka yi saranda a gidan gwamnati na Dodan Barracks ga shugaban ƙasa Janar Yakubu Gowon. Shi kuma Janar Yakubu Gowon ya ayyana su a matsayin an yafe musu, kuma ya kira ga sauran Inyamurai da su aje makamansu su zo a kafa ƙasa ɗaya a ciyar da Najeriya gaba ɗaya. Har yi wata magana ta cewa "No victor, no vanquished", wato babu wanda ya nasara, babu wanda aka yi nasara a kansa. Ma'ana dai Inyamurai su manta da komai su zo a yi tafiya ɗaya.